Uwata da ta haife ni kamar mintuna 15 kuma ta haifi maciji. Ni uwata tare ta haife mu da shi maciji. Sannan na yi first degree na Ahmadu Bello University Zaria. Sannan na yi masters ɗina a School of Tropical Medicine da ke ƙasar Ingila, wato Oxford University da ke London. Sannan na yi defending PhD ɗina a Korea, wato na yi karatu kan magungunan gargajiya da dafin maciji da itatuwa masu dafi, wato medicinal plant, shine ake kira toxicology, shine na yi karatu a kai, wato poisonous animal, poisonous plants and animal. So na yi karatu har zuwa PhD. Daga nan kuma na shiga bincike-bincike akan duk akwai maganganu da mutane ke yi kan maciji. Za ka ga mutum ya karanta a littafin da yake bai cika matsantansu ba, to za ka ji wani labarin duk yakan zo ba gaskiya ba ne. To shi yasa muke ta bincike, har yau ma ba mu daina bincike a kai ba. Uwata da ta haife ni kamar mintuna 15 kuma ta haifi maciji. Ni uwata tare ta haife mu da shi maciji. Tun ina ɗan jariri na. Magana da Dr. Garba Umar, wanda aka fi sani da Ubale Mai Maciji.
Masu kallo da dama sun san wannan suna Ubale Mai Maciji, kuma waɗanda ma ba su sani ba da sun ji Ubale Mai Maciji, abin da zai fara zuwa ƙwaƙwalwarsu shine menene yasa ake maka laƙabi da wannan suna na Ubale Mai Maciji?
Duk wanda ya san ni ya san ni tare da maciji tun daga rayuwata. Tun ina ɗan jariri har na mallaki hankalin kaina, duk wanda ya san ni ya san ni tare da su. Shi yasa ake min laƙabi da wannan suna Ubale Mai Maciji.
A harka na macizai, wasu da dama za ka ga suna wasanni da maciji, kuma wasu wanda ba su san ka ba za su yi tunani da aka ce Ubale Mai Maciji, wataƙila mai wasa da maciji ne ko kuma wani mai kama macizai ne dai kawai ya ijiye. To amma ina so ka wato ainihin buɗawa mai kallo ya san bambancin Ubale Mai Maciji da masu wasa da maciji.
Eh, akwai bambanci da yawa. Duk wanda kaga yana kamo maciji, yana wasa da maciji, akwai bambanci da ni. Ni na san maciji kuma na san illan shi, kuma na san shi ba abin wasa ba ne. Duk wanda ko yake wasa da shi gaskiya yana cikin haɗari, tunda dabba ce wadda ba a yarda a yi wasa da ita ba.
Za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihinka saboda za mu shiga cikin abin gadan-gadan, mai kallo ya san cewa da wanda fa muke tare a yau masani ne kuma ƙwararre ne a harkan abin da ya shafi macizai.
Gaskiya tarihin kenan, ni uwata tare ta haife mu da shi maciji. Tun ina ɗan jariri na, uwata da ta haife ni kamar mintuna 15 kuma ta haifi maciji. So dalilin da ya sa tarihin bai bazu ba, saboda duk yau wanda aka ce Allah ya ba shi baiwa mai ƙarfi irin wanda nake da shi, to insha Allahu za ka ga ya zama boka ko mutane na zuwa gidan shi, daga nan har a fara shirka a kan shi. To da yake ni na yi boko, bayan tasowa na, na ɗan yi karatun boko, na yi primary school na a wani gari da ake ce ma Basawa. Na yi secondary school ɗina a Government Technical College, Soba, Zaria. Sannan na yi first degree na a Ahmadu Bello University Zaria. Sannan na yi masters ɗina a School of Tropical Medicine da ke ƙasar Ingila, wato Oxford University da ke London. Sannan na yi defending PhD ɗina a Korea.
Wato na yi karatu kan magungunan gargajiya da dafin maciji da itatuwa masu dafi, wato medicinal plant, shi ne ake kira toxicology, shi ne na yi karatu a kai, wato poisonous animal, poisonous plants and animal. So na yi karatu har zuwa PhD. Daga nan kuma na shiga bincike-bincike akan duk akwai maganganu da mutane ke yi kan maciji. Za ka ga mutum ya karanta a littafin da yake bai cika matsantansu ba, to za ka ji wani labarin duk yakan zo ba gaskiya ba ne. So shi ya sa muke ta bincike, har yau ma ba mu daina bincike a kai ba. So ka ji abubuwan da ya sa.
To daga kaɗan daga cikin tarihinka mun gane cewa masani ne kai, wato a ɓangaren gargajiya da kuma ɓangaren wato kimiyya da ya shafi macizai, ko ba haka ba? To a cikin rayuwa da aka yi da karatu da aka yi na macizai, wani irin bayani za ka yi wa mai kallo akan maciji, ya san ma menene maciji, menene haɗarin maciji?
Gaskiya duk wanda ya san maciji da yake taɓa shi, kuma wanda ma zai fi sanin ma maciji sai wanda ya san shi a bokance, saboda dole ya san haɗarin shi sosai. Maciji yana da haɗari saboda yana da guba a jikin shi, wanda guban nan gaskiya tana ma ɗan adam mummunan lahani. Shi ya sa ma bai dace duk wani mai wasa da shi ya riƙa yi ba. To kana wasa da shi, me za a baka? A ƙarshe ya zo ya zama shi ne ajalinka, wanda ba haka ba ne. Mu muna ajiye su ne, akan ɗibi dafin su, masana'antu na kiwon lafiya da sauransu sukan yi amfani da shi gun haɗa magunguna kamar na cizon shi, da dafin shi ake haɗawa. Da magunguna kamar ciwon kansa da sauransu, banda dafin kuma ana sayarwa. Kana iya ɗiba ka ajiye, akwai ƙasar da take buƙatan shi don yin wasu makamai masu tsaida iska. So shi ya sa ma yake da tsada, don shi dafin shi ya fi gold tsada kuma ya fi diamond tsada, saboda haɗarin shi kuma da wuyan samun shi. Yanzu in ka bincika za ka ji kamar masu kama shi, me ake kira local masu kamawa. Yanzu in ka je ka ce kana son dafi, zai ce maka ya san inda dafi yake, kuma ƙarya zai ma. In dai ba boko ka karantu ba kuma kana da lab inda za a riƙa ɗiban dafin ba, so ai ka ga duk shirme ne duk wanda ya ce ma, saboda in ka buɗe cikin shi ba za ka ce ka buɗe cikin shi ka ga dafin ba, saboda yana mutuwa dafin shi na bin iska. So ka ga sai yana da rai ake tatsan dafin shi.
To baba, ka yi wani magana guda biyu zuwa uku masu mahimmanci. Na farko ka faɗa mana irin wato bala'in da ke tattare da maciji. Na biyu kuma ka faɗi wato wani abu wanda ke kallo a daidai wannan lokacin zai ji mamaki kuma zai fara tunanin ya za a yi shi ma ya shigo. Abin da nake nufi a nan shi ne, wasu za su ji ka ce ya fi gwal tsada. Ta yaya dafin maciji za a ce ya fi gwal tsada?
So ka ga manyan makamai da ƙasashen duniya ke yi kamar su anthrax, dukansu biological weapons ne masu ƙarfin gaske a duniya. So da shi ake yi. So kuma yanzu in ka tara, kafin ka samu gram 1 na dafin, sai ka tara maciji 1000, kai sati ɗaya baka samu gram 1 ba. Saboda in ka tatse shi akwai injin da za a sa shi ya tace shi, ya narka shi, ya ware dattin da ke ciki, ya ware ruwa a ciki, ya bar tsantsan dafin. Zai koma kamar gold za ka gan shi, ya koma crystal, shi ne a dundunkule shi yanda ba zai lallace ba. Saboda shi dafin shi in dai ba an maida shi crystal ɗin ba, Iska yana shan iska, ya lalace kenan. So in aka mai da shi crystal ɗin kuma, shekara 1000 in ka zo za ka iya aiki da shi, ba zai lalace ba, zai tsaya a haka. So shi yasa ka ga ka tara su, sai ka tara guda 100 ka shekara baka samu gram 1 na dafin ba. To ka ji abin da ya sa ya yi tsada kenan. Amma inda ana yanka cikin shi a ga dafin a ɗiba, ai ba zai tsada ba, sai a ta kamo su ana yankawa. So kamar mu kaga sai mun kawo su mun kai gona inda muke kiwon su, an ta tara su a gonan nan. Dole a yi gidan gona inda za a riƙa ɗiban dafin ana tarawa. Akwai institution, akwai universities da suke amfani da dafin kan yi ma 'yan makaranta, a koyar da 'yan makaranta yadda ake haɗa magunguna, pharmaceutical chemistry haka, to duk suna amfani da shi.